Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 13. Ya ɗan daka mata tsawa, amma ko gizo ba ta yi ba. Hakan ya saka shi taɓe baki yana kallon ta ya ce, "Ke Little, daga yau kan da sake jinkin ce ga abin da yake cikin mutum, kina ji na ko?" Kawar da kai karama ta tare da sauke numfashi tamkar wani ƙaton namiji. Sannan ta kalle shi tana share majina da bayan hannu, saboda sanyin da ya bige ta ya sanya mata mura. Tana sake jan wata majinar ta ce mai, "Kai, ni fa yunwa nake ji. A radin Allah da a ƙauyenmu ne da tuni Umma ko yaya Laulatu sun bani na ci. Ko kuma ba ku bani ba. Haka na kwana da yunwa jiya." Shafa zuma kan shi tare da miƙewa tsaye yana kallon ta. Ita ma shi ta ƙurawa ido. Kai ka rantse cewa mai ce ita. Saboda hallasar leɓen da take tana kwakular ta sono idan ta samu ta goge a jikinta. "Oya, je ki jira ni sai na zo mu je ki ci abincin." Ya faɗa. Dan so yake taban mai ɗaki ya sauya kayan jikin shi. Tashi ta tsaye tana faman gyara yagaggiyar rigar jikinta ta fita. Da sauri ya zura wando da riga don kar ta kuma shigowa, saboda ya san ba hankali gare ta ba. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin Sumayya ta fito, sai faman uban nishi take yi. Tana ƙoƙarin yin magana ya ɗauki kaki ɗinsa ya fita. A falo ya tarar da ita, ya kalle ta gaba ɗaya a hargitse take. Numfashi ya sauke tare da cewa ta taho su tafi. Tana jin haka ta bayan shi suka bar gidan. Suna shiga gun Madrid suka tarar da ita a kicin tana haɗawa Abba breakfast. Maruf ya zo da karama a falo tare da cewa yana zuwa. Kicin ya nufa yana yi wa Madrid magana. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta cike da kewa. "Good morning, Madrid." "Yau Ma'aruf, yau da sassafe haka? Kuma ko wanka bana jin kayi a hakan da ka fito." Ma'aruf ya sauke ajiyar zuciya ya karasa cikin kicin ɗin ya fara wa Madrid bayani akan karama. A can falo kuwa, karama ce ta kurawa plasma TV idanuwa. Tana kallon mutane tamkar za su fito daga ciki. Karasawa ta yi gurin tana magana tamkar mai magana da mutanen gaske, tana cewa, "La la la la, to ku yi rito, ku yi rito mana kawai, sai ku kama ku buya a cikin nan." Ba ta ga suna sauraron ta ba, sannan ta kama ba su ji ta ba, sai ta fara masifa. "Idan za ku yi to ku yi to, ba na son ƙarya. Wallahi ku yi to tun kafin laina ya ɓaci." Kara ɗinta ya saka suka fito da gudu kafin su tsaya suna ƙare mata kallo. Ita ce ta juya tana kallon kwaf ɗin hannun Madire, da gudu ta ƙarasa tana cewa, "Zan sha kunun wai yayi." Kwaf ɗin hannun Madire karama ta fisge tare da karawa a damulallen bakinta da ko kuskuren baki da ruwa bai gani ba. Sai da ta shanye ta tas sannan ta sauke kofin tana kallon Madire tare da dashar yalayen haƙoranta ta ce, "Amma zan ƙala ban ƙohi ba. A gidan ya Laulata a kwanan yan ruwa take bani farau-farau in ha in ƙohi sannan ta yaya ita ma." "Allah buwa yi gasar misali," Madire ta faɗa tana ƙoƙarin komawa cikin kicin ɗin. "Kai ba za ka sha ba?" Ƙarama ta tambayi Ma'aruf. Girgiza kai yi sannan ya ce, "Zan sha, amma ba yanzu ba. Ke ma kuma ba za ki ƙara ba sai an yi miki brush da wanka, sannan za ki ƙara cin wani abu." Ya tsana fuska ta tana sake juyawa ta kalli TV ɗin. Sumayya kuwa tana ganin ya fita ta ja tsaki mai tsawo. Phone ɗinta ta janyo tana kiran Biba, ranta a ɓace. Ta kusa six miss call kafin Biba ta ɗauka. Wanda tana zaune bakin gado, tana kallon sarƙar gwal ɗin da Sumayya ta bata. Da kyar ta ɗaga tana yatsa na fuska, kai da ka gani ka san bata son ɗagawa. "Hello Biba, na shiga uku. Wannan magani a maimakon ya kankaro min mutunci da soyayya ya Ma'aruf, sai ma neman raba mu da yake ƙoƙarin yi. Biba, wannan maganin zai lalata soyayya ta da mijina, kuma ɗan uwana rabin jiki." Sumayya ta faɗa cikin hasala. Biba ta yi murmushi tana kuma da miƙe sarƙa hannunta. Sai da ta ja numfashi sannan ta yi mata magana da cewa, To Sumi, yanzu me yake nufi? Ki sake kawo min wasu irin na da. Sun fi kyau da yin aiki. Biba, ina son mijina, ina son kullum ya dinga jina tamkar sabuwa. Please, yaushe za ki kawo sababbi?" Sumayya ta faɗa tana jiran ta ji amsar da Biba za ta bata. Cikin dauriya Biba ɗin da ce mata, "To, shikenan, na ji, zan samo miki. But yanzu wadda take yin na daɗin ba ta nan, tana Sokoto, amma idan ta dawo zan karɓo miki." "Yauwa Biba my aminiya, thanks. Kin san yanzu ina da ciki, kuma kar ki ga yadda yayi Ma'aruf yake son shi. Wallahi yanzu na ƙara zama a ƙaunar shi sosai. Ba ki ga yadda yake lallaɓa ni ba. So ina son ki shiga ki fita wajen samun min ingantattun magungunan da ni ma zan rage tashi." Inda Sumayya ta furta wa Biba magana cewa tana da ciki, zuciyar Biba ke bugawa, ta dinga furta kalmar ciki, ciki kuma a cikin ranta. Da kyar ta iya ce mata, "Kar ki damu, za a kawo miki." Tana kaiwa nan ta yanke kira tare da miƙewa tsaye. Yanzu kan maganin da zai barar da cikin shi za ta nemo ta bata, ta yi alwashin sai ta zubar da shi. "Sumayya, sorry, wallahi baki dace da Ma'aruf ba, domin ni na fi cancanta da ya aura baki ba. Zan fitar da ke da dasa ƙiyayyaki a zuciyar shi. Za ki gane baki da wayo, ke shashasha ce wawuya kawai."
Kiran Kausar Biba ta hauyi tana ɗagawa da ce, "Kina ina?" "Ina school, wani abin ne?" Kausar ta tambaya. Biba ta yi kwafa tare da cewa, "Alright, idan kin dawo kina free, let me know." "Okay, bye," ta faɗa tana kashewa. Madire ce ta fito ta jere kayan karin kumallo akan dining table. Tana jin tausayin ƙarama a ranta, don aljanu ba su da daɗi. Akwai ‘'yar ƙanwata da suka taɓa shafarta, har ta koma ga Allah bata taɓa yin aure ba, saboda sun aure ta. Madari, bar ni ji na samu mata kayan da za a saka mata. Waɗannan sun yage sai uban wari suke yi. Maruf ya faɗa yana ƙoƙarin fita daga falon. Madari ta ce mai to, yana fita ta kalli ƙarama da ke faman muzurai. Bata ce mata komai ba. Upstairs ta yi don sanarwa mai gidan nata cewa breakfast is ready. Tare suka fito. Da tsananin mamaki suka kalli ƙarama da ke faman tura soyayyar doya a cikin bakinta. Madari ta saki salati tana tafa hannaye tare da cewa, "Hafsa!" Ƙarama ta juya ta kalle su ta mai da fuskar ta kan hannunta da take lashewa. Ko a jikinta yadda ta ga yanayin su cikin tsantsan mamaki. Madari ta kalli mai gidan tana ware masa ido kamar shi abin. Wajen saka nufa daidai lokacin da ta saki wata irin gyatsa wacce ta sa su Madari jin faɗuwar gaba. "Ban cinye ba fa, ku zo ku ci kuma na lage muku." Ta faɗa tana miƙewa ta wuce daga wajen dining room ɗin. Ta dawo tsakiyar falo tana ci gaba da lasai yatsun hannunta. Ba ƙaramin ci ta yi ba, wanda da alama ba ita ta ci ba, mutanenta ne. Don wanda ta kwashe a shekarar da ka san ko rabi ba za ta iya ci ba. "Wannan yarinya daga ina kika samu ta?" Ya tambayi Madare na karewa kan dining table ɗin kallo. Wajen yayi kace-kace kamar an yi biki a kai. Jiya babu abin da zai iya taɓawa a gurin, bare kuma har ya ce zai ci. Amini ma ke ta yin mai yana jin kamar zai fito. Maruf ne ya zo da ita. Ba ta da lafiya, aljanu ke wahalar da ita. Cikin mamaki ya ce, "To shi da ya ɗauko ta cire aljanu yake yi?" Ta girgiza kai tana cewa, "Mareniya ce, sannan 'yan garin sun tsane ta, shi ne ya ɗauko ta don a yi mata magani ana. Ba shi zai yi mata ba, malamai za a yi wa magana, sai su yi nasa aikin akan lamarin. Ni duk ba wannan ba ma, kaga duk ta ɓata wajen kamar an yi damba a saman tebul ɗin." Abba ya girgiza kai kafin ya juya zai koma ɗaki. Suka ji ƙarama na cewa, "Wai yayi karka ta yi, ka dawo ka ci, kana jin yunwa sosai." Abba ya juya ware mata ido cikin mamakin abin da ta ce. Ba ta yi ƙarya ba, yunwa yake ji sosai. Amma shi ya zai ci wannan ƙazantar? Murmushi ya saka mata ya ce, "A'a, zan ci da anjima." Ya faɗa yana girgiza kai. Ta saki wata shegiyar dariya tana goge hannunta a jikin kujera. Madrid ta yi saurin ƙarasa wajen ta tana cewa, "Ba a nan zaki goge ba Hafsa, tashi mu je a wanke miki hannu." Madrid ta sa hannun da za ta kamo na ƙarama, ta yi saurin ɓoye su tana cewa, "Ni dai ba na co." Mamaki ya kama Madrid ta ce, "A'a Hafsatu, kar mu haka da ke. Nan da kika goge hannu ai wajen zama ne. Duba ki ga yadda kika bata. Ki yi haƙuri ki zo mu je a wanke." Karama ta dage akan ba za ta wanke hannu ba. Ta tashi daga wajen ta koma can wajen dining ɗin. Don ita gaba ɗaya gidan Ma'aruf da nan da ya kawo ta ba su yi mata ba. Tsafta da ƙamshin da suke yi san ba ta so. "Allah mun gode maka," Madrid ta faɗa tana sake kallon inda karama ta ɓata mata. Waya ta ɗauko ta kira wata mata a maƙotansu, cikin 'yan mintuna sai gata suka haɗu suka gyara wajen. Madrid ta koma kicin ta haɗa wa Abba tea, ta haɗo masa da snacks saboda fita zai yi. Karama na zaune a wajen Ruma ta ce, "Ai yarinya, gyara a yi mopping wajen kin ji?" Ta yi banza da ita. Don tun da aka fara mopping ɗin ƙamshin mix ɗin da aka zuba ta fara ɓata mata rai. San karama ba ta ƙaunar jin ƙamshi, ta fi son guri mai ƙarancin tsafta. "Tashi kin ji ‘yata," ta faɗa tana sake kallanta. "Ki ale ni, kuma ki daina wannan gojar-gojen, ba na so." Ruma ta ajiye mopper ɗin ta nufi ƙarama, ta sa hannu za ta ɗauke ta. Ƙarama ta riƙe hannun tana wani irin nishi tana cewa, "Ba ta ci ale ni ba, na ce ki ale ni. Ki bar ni, ba zan ba wanka gurin ba. Co yake na tafi ki auka wa matan nan abubuwanta." Da sauri Ruma da azabar zafin riƙo ne mata yawa, ta fara kurma ihu. Madrid ta gama shirya Abba tana ƙoƙarin bashi tea ɗin, ta yi saurin fitowa tana ce masa, "Ina zuwa." Tana fitowa ta tarar da ƙarama ta makure Ruma a ƙasa, tamkar za ta kashe ta. Da sauri ta ƙarasa wajen tana faɗin, "Na shiga uku ni Hafsatu." "Ki Hafsa, sakatta!" Madrid ta faɗa tana cin ƙarama daga jikin Ruma. "Kwace ni dan annabi, za ta kashe ni, wayyo Allah na, wayana!" Ruma ta faɗa tana ƙwalalo ido saboda azaban matsar da aka yi mata. Daidai lokacin da Ma'aruf ya shigo, gani yadda Madrid ke ta ƙoƙarin zare ƙarama ta kasa, ya saka shi yadda leda hannun shi ya nufi wajen. Zare Ruma yi da kyar dan shi kansa ya ji jiki. Tana huci tana sakin wani numfashi tana zaro ido. Ya ce, "Me haka? Little, why?" "Yo ba ita ce ina da mandama na ta ce sai na tashi daga nan. Yau da gidan kwai inda zan zauna baya ga nan da kawai kamshin waga abinci. Ban da tayi wallahi, ban da tayi daga waga wurin." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja tare da kallon Ruma.
Cikin tausayawa, mace babba amma dubi yadda take kuka, ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, ki yafe mata. Ba wai ita ke yin wasu abubuwan ba, mutanen ɓoye ne, ki yi haƙuri." Ya faɗa kamar zai yi kuka, dan gani yake kuma menene shine sila tunda shi ya ɗauko ta. Ba ta haƙuri, ya faɗa yana kallon ƙarama. Kai tsaye ta ce, "Hmm." Duk suka ware ido suna kallon ta. Hafsa, yayin da yake cewa "Hmm"? Ciwon Madrid da mugun mamaki. Eh, ba yi ne kawai zai watsar da ni ba. A da ka zo ka mai ni gurin Umma da yayi Laulatu. Ban zama a wanga gurin. Ta yi magana tana haɗe rai kamar wata babba. Rabu da ita nan Allah auta. Yanzu ma fakar ga yadda muka fito wajen nan ta yi kace-kace da breakfast food ɗin nan. Haka nan na haɗa wa abban kuti ya sha. Ki kiyaye ni little, ba na son rashin kunya. Ya faɗa saboda jin abin da ta aikata. Ka ciyaye ni nima, ta faɗa tana jan tsaki kamar yadda ya yi. Allah ya shirya, ya faɗa yana fita daga wajen dining room ɗin. Madare kuma ta kama hannun Roma ta ce da tafi kawai za ta karasa. Dan ba ƙaramin wahala Roma ta sha ba. Madare, a yi mata wanka, ga kaya a saka mata. Ya faɗa yana zaro wasu zatattun dogayen riguna English wears masu kyau. Madare ta amsa tana dubawa tare da cewa, ai kuwa dan tana buƙatar wankan nan. Auta ka kyauta, Allah ya saka da alkhairi. Hafsa, zo nan na cire miki na jikinki. Karama ta juye baya tana cewa, ni ba zan yi wanka ba, bana so. Daidai lokacin Abba ya fito cikin shirinsa. Kallon sa duka suka yi, Maruf yana saukowa daga kan kujera ya gaishe da shi. Abba ya amsa, ya kalli inda karama take yana cewa, ashe ya kai. Maruf ya shiru, dan shi kan bai san ma me zai ce ba akan karama. Ka ce mai shi ne gurin umma na, a radibin na san gidan ga, ta faɗa tana tashi tsaye. Ba inda zaki sai ran da daga dama, ciwon Ma'aruf yana hararta. She na tafi kwaran kwatsa, he na ban nan. Abba ya saurin cewa, ya haƙuri mai sunan ƴan gayu. Za ki koma wajen umman ki kin ji? Ya su, ya faɗa cikin sanya lallaɓa ta. Ji ta ce, ba wani nan wayo za ka mun, ta faɗa cikin tura baki. Abba bai ƙara magana ba ya kalli Madre yana cewa, na tafi. Madre ta karɓi briefcase ɗin suka yi hanyar fita. Tsilim ta bayan su, Maruf ya saurin riƙo ta yana zare mata ido. Ita ma zare nata ta yi, ya saurin gyara nashi saboda yadda ya kamar nata zai fito waje. Wuce ciki ki cire kaya, Madre za ta zo ta yi miki wanka. Ban yi, ta faɗa kai tsaye. Rashin kunya? Ya faɗa cike da jin zafin yadda take maida masa magana. Bata damu da yadda ransa ya ɓaci ba ta ce, ban yi ni dai. Ta faɗa iya gaskiyarta. Sassauta fuska ya da kuma haɗiye ɓacin ransa. Tunda ya san ba ita kaɗai ba ce, ya kamo hannun da suka wuce falo. Kan kujera ya zauna yana ƙare mata kallo. Gaba ɗaya ta yi furru, ya ce ita ce aljanna ba wai a jikinta suke ba. Madre ta dawo ciki ta kalle su tare da cewa, yau Hafsa, mu je a gyara miki jikinki kiya ji daɗi ke ma. Wai yayi ban yi, ko a gida ban yadda iyaye Laureta ta yi min alƙawalin za mu je jeji. Zan kai ki, Maruf ya faɗa da sauri, dan ya ƙagu ya ga ta je an cire mata kayan jikinta. Ba ku da jeji a Rado, ba kai ne za ka yi ba. Oh my God, ya faɗa cikin takaici, dan ya gaji da magana. Zo ki ji ata, Madrid ta faɗa. Karama ta fuske hannunta ta koma can bakin ƙofa ta zauna. Ma'aruf, yarinyar nan ba yadda za ta yi ba. Ni ban san ya zan yi mata ba wallahi, ciwon Madrid cikin sanyin jiki. Bari ne mata da kaina. Ba zai yi a ta haka cikin dauɗa ba. Ya tashi ya isa wajenta. Hannu ya saka ya kamo nata. Ba su ce komai ba suka shiga ɗakin da Sumayya ta yi rayuwa a ciki. Wanda sai a Maryam suka zauna da suka zo biki. Bathroom ɗin suka shiga, ya rufe ƙofar. Ta juya tana ƙoƙarin buɗewa ta fita saboda ƙamshin da yake tashi. Ya kunna ruwa a cikin kuma wanka, ya sanya duk wasu abubuwa da ake sawa a ruwa, sannan ya juyo ya kalle ta. Kuka take yi, idanunta sun kaɗa sun yi ja. Yana gani ya san ba ita ba ce, don haka ya fara addu'a a cikin zuciyarsa. Ji tana cewa, ba na so, ka alaye ni. Ya ce, sai na yi miki. Ni ba na zama da ƙazami. Ka bar mu mu koma ƙauye mu, ba ma san nan. Ya riƙe ya ce, ko za ku koma sai ta zama mai tsafta. Kawai ta fara ihu yana cire mata kayan, ashe ko pant ma babu a jikin nata. Ya ja tsaki kaɗan, yana ajiye riga a gefe da ɗan kwalin da shi ma ya gama cin duniya. Ɗaukar ta yi gaba ɗaya ya saka ta a cikin ruwan, tana ihu tana birgima, ruwan yana ta jiƙa shi amma ya ƙi barinta. Jini ji ta yi shiru ta limshe ido kamar mai bacci. A haka ya wanke ta tas, har gashin kanta duk ya wanke mata, sannan ya naɗo ta a cikin tawul. Mayukan da suke kan madubi ya ɗauko ya shafa mata, sannan ya koma falo ya ɗauko ledar kayan ya dawo. A tsaye kanta ta cire tawul ɗin za ta fito, ya ce, "Kafa." Ta buga masa wata uwa harara ba tare ta yi magana ba. Shi ma banza ya mata ya ciro guda ɗaya. Ta yi masifar kyau rigar ya saka mata.
Allah ya sa hadda fan da 'yan kunne ya saka aka sako mai. Tsabi shirya ta, sannan ya kalle ta ya saki murmushi, dan za ka rantse ka ce ba ita ba ce. Kallon ta ya ce, "Zan je na dawo." Yana fita ya fita daga ɗakin, ya bar ta a ciki tana cuno baki. Kamar wata babba ta nufi wajen madubi ta kalli yadda ta dawo. Shi ko yana fita, ya ce da Madrid zai bar ta a nan, zai je ya dawo. Madrid ta ce to, da kyar, dan ta san an bar mata alaƙa ne a gidan. Ma'aruf ya fita ya ja motarsa yana tunanin yadda zai yi da ƙarama ya sama mata lafiya. Hafsatu Wallakam rayuwa ta yi daɗi, sai na da sun tsaya mata tana gudanar da komai cikin jin daɗi da kwanciya hankali. Matsalar ta ɗaya ce akan matan gidan shine habaici, ba su daina ba. Ko tana wajen ko ba ta nan sai sun yi. Yanzu ma tana zaune a wajen wata katuwar bishiya da ke cikin gidan, tana bakace masarar da ta kammala sarfawa. Su Jummai kuma suna ƙofar ɗakunan su. Ta ji tana magana cewa, "Yiwa ya sani ma ko daga sai Sallau ɗin ne ya mata cikin. Ki ni fa kin ganin nan ya bi. Wallahi tallahin Allah ba mu nahinci a gabana. Kin ga ne ma ya saka ko da Hafsatu Walla ta zo da karama gidan nan. Ni ce na fara kin yadda saboda mu san da cikin bamu. Yau ko da ta daɗe ba ta gidan ga ai za mu sani. Amma muna ƙarshe yasa kullum cikin hijabi take, ba ta cirewa. Ahe ahe da walakin gora a miya." Jummai ta magana tana gutsurar goro ta sa a baki. Yayin da Yabi ta juya tana sa ta kallon Hafsatu Walle, wadda ta yi masa banza tamkar ba da ita suke ba. Nan Yabi ta juya tana kallon Jummai tare da faɗin, "Wai yanzu tunda yake yarinya can ta bar gidan ga, Hiru baki ƙara jin an yi rigima ba. Da tana nan ne za a yi na haka ba a ce komai ba? Kai, Allah ya tsine wa ƙarama albarka Jummai." Cewa Yabi tana kallon Jummai. Hafsatu Walle da ke bagace ta yi sauran rantsa idanuwa tare da cewa, "Ba amin ba. Insha Allah ba dai akan yata ba tsinuwa Allah," ta faɗa cikin zuciyarta. Lauratu da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin rumfarta, ta ƙarasa kusa da Umma tana yi mata sanin da aiki. "Ki Lauratu, yanzu ki ma kin koyi manahirci ko? Jiya da Sallau ya shigo gidan ga, uban me kika gaya mihi? Yazo sai jaraba yake yi a cikin gidan ga." Ailo ta faɗa tana gyara ɗaurin zani tare da kallon Lauratu, wanda ta yi shiru tana jin Ailo na magana. Cikin ɗaga murya ta ci gaba da cewa, "A radin Allah bani son gulma Lauratu. Ke ga hankalin ki kafin mu fara in rahin mutunci da ke, na gaya miki, ehe." A hankali yadda mutane ba za su ji ba Hafsatu Walla ta yi wa Lauratu magana cewa, "Lauratu, me kika gaya mai? Dan Allah Lauratu ki daina jawo wa kanki magana. Duk da na san ba aikin ki ba ne, kin ji?" Lauratu da take gyaran dawo ta ce, "Tallahin Allah Umma ban ce mai komai ba. Yana shiga ɗaki na ga ya fito yana faɗa akan dusar da ya ga irin ta a cikin kwandon dambobin Ailo. Ina ya fito yana faɗa, amma wallahi ban ce mai komai ba Umma." Allah ya kyauta, shine abin da Hafsatu Walla ta faɗa. Lauratu ta ce, "Amin Umma. Sakar ma an dai binni, shikenan ko yayoye za ta zo kuma oho." Murmushi kawai Umma ta yi bata ce komai ba. Indo da ke tsaye bakin ƙofa tana kallon su cike da so, ta yi murmushi tare da komawa cikin ɗakin. Dama ta rashin lafiyar ya fi yawaita lokacin da karama na gida, yanzu kan bata nan komai ya ragu. Maruf kam yana shiga gida, room ɗin shi ya shiga. Ba zurmi ya nufa don yin wanka, lokacin Sumayya ta koma nata ɗakin. Hakan ya saka har ya kammala shiryawa bata sani ba. Leƙawa ya ɗakin, ya hange ta tana ta faman bacci. Takani ne cikin ta tamkar wani zai ƙwace shi. Ya taɓe baki tare da ƙarasawa bakin gadon yana kallon cikin. Ya mai addu'a sannan ya bar ɗakin cikin sanda don kar ta farka ta ɓata mai lokaci. Ofis ya wuce kai tsaye, nan ya tarar da uban aiki da yawa, kasancewa baya nan kwana biyu. Zama ya fara aiki har kusan na awa 4. Lokacin sallah azhar ya miƙe ya shiga toilet ɗin cikin ofis ɗin shi. Alwala yi sannan ya fito zuwa masallacin da ke cikin ma'aikatar. Ana idarwa bai tashi ba har aka ragu, sannan ya matsa kusa da liman ɗin cikin masallacin, wanda a girmama ya girme abban shi, amma yana ba wa Ma'aruf respect sosai. "Ma'aruf, lafiya dai ko?" Ma'aruf ya shafa kai tare da ɗan jan dogon hancin shi. Kan shi a ƙasa ya ce wa malam liman ɗin da ake kira da ya Sayyidi, "Dama malam wata 'yar matsala ce nake son dan Allah a taimaka a warware min ita. Da taimakon Alkur'ani da naka har ma da na almajiranka akan wata yarinya." Ya sai da yi murmushi tare da gyara carbin hannun shi ya kalli Ma'aruf ya ce, "Ka fi ƙarfin taimako ranka ya daɗe. Ka gaya min ko menene, na yi maka alƙawarin ko menene zan taimaka maka da shi. Iya ƙarfi na da iyawata. Tare da taimakawa Allah insha Allah." Cikin jin daɗi Ma'aruf ya gyara zama sannan yau ya sai di bayani akan labarin ƙarama. Iya wanda ya sani da kuma wanda ya gani a can gidan hakimi. Ya sai ya jinjina kai cikin tausayawa ya ce, "Hakika aljanu ne suka buɗe mata idanuwa. Gashi tun tana shekara 1 suka shige ta. Yanzu kuma ka ce za ta iya shekara 6. To hakika kam sai an duƙufa sosai a kanta. Dan idan ba a yi wasa ba, wani ya cuce ta ya aure ta. Ko da nan gaba ta yi auren, ba za su bar ta ba.
Shi ma kuma mijinsu ne masa halaka shi kamar yadda suka fiye yi. Maruf ya jinjina kai cikin jimami, yana jin wani mugun tausayin ƙaramar. Ya kalli ya Saidi yana faɗa. Shi ne dalilin da ya saka na taho nan dan na gaya maka. Gashi tana tona asirin mutane idan sun yi abu a ɓoye. Garin ɗansa sun hana mahaifiyarta sakat. Gashi mahaifinta ya rasu, kakarta kuma sam ta ƙi yadda akan cewa jikar ta ce. Wallahi malam, ƙauyawan nan suna buƙatar orientation akan addinin Musulunci. Don ku abubuwan da suke yi tamkar ba su da addini haka suke yin al'amuransu. Kar ka damu, gobe Friday daga an sako daga masallaci sai mu je ga kaina daga ita yarinyar, sannan mu san abin yi. Maruf ya godiya, sannan yau ya sai di sallama ya bar masallacin inda ya nufi ofis ɗin Abba. Karama kuwa tun da aka shirya ta ta tsaya a jikin mirror tana kallon kanta. Da ta kalle ta sai ta tuntsire da dariya har da buga kafa a ƙasa, kamar wacce ake wa hira abin dariya. Madire tana kicin abinta tana ƙoƙarin haɗa dinner saboda za a kai wa Abba ofis. Duk da cewa suna da ɗan nisa tsakaninsu. Tuwo ne shinkafa da miya agushi wanda ta sha hanta da stockfish tare da tantakwashi, ga kuma uban spinach, wato alayyahu. Sai kamshi take yi. Fitowa karama ta yi zuwa falo, sai fama raba idanuwa take yi. Zama ta yi akan kujera sai kallon komai take yi. Tana nan har Madrid ta fito riƙe da basket na abinci. Ta kalli inda karama ke zaune cikin fara'a ta ce, "Hafsatu, na ɗauka aikin yi bacci. Mu je ki zauna a kawo miki abinci ki ci." Dace baki karama ta tana wasa da rigar jikinta. Ta kalli basket ɗin da Madrid ta ajiye. Madrid tana ƙoƙarin kiran direba a waya. Ta ji maganar karama tana cewa, "To su ma tuwo za a ba su kuma har guda bakwai? Ni na tuwon ko ba za a ci da ni ba?" Madrid ta haɗi ya wujin ta lissafa mata tuwon da ta zuba a cikin food flask ɗin. Addu'a ta fara yi cikin zuciyarta, bata ba wa ƙarama amsa ba. Sai da direba ya zo ya fita da su sannan ta ce mata, "Zauna nan da kawo miki na tuwon. Allah ya yaye miki abubuwan da yake kanki, Hafsatu. Wannan masifa har ina." Ƙarama ta kalle ta tare da turo baki cikin wata irin murya ta ce wa Madrid, "Ce ma Allah ya yaye miki abin da yake idanunki." Da sauri Madrid ta kuɗe cikin kicin tana addu'a. Domin ya zuwa yanzu al'amarin ƙarama sun fara bata mamaki da tsoro. Yanzu da masifa har ta gano tana da ciwon idanu? To amin, tunda ba ƙarya kika yi ba. Madrid ta faɗa saboda tunuwa da ta cewar addu'ar yara tana saurin karɓuwa. Sai dai ai ita ƙarama nata har da shafar aljanu. Bata sani ba ita ce ta yi ko aljanun ne suka yi mata addu'a. Don ta kawo mata ta ajiye mata akan center carpet. Sako da ita ta yi, ta zaunar da ita, sannan ta saka mata plate ɗin a gabanta. Tsaki da cinyoyinta, sannan ta juya tana kawo mata ruwa. Tun kafin Madrid ta dawo, ta taskara ma ta cinye malmalar tuwo biyu, tana saɗe hannu, ta kalli Madrid tana cewa, "Ki je ki ƙalo min, ban ƙoci ba ni dai." Madrid ta yi saurin kallon ƙarama tare da yin murmushi tana faɗin, "Kai Hafsatu, to bar na ƙaro miki." Tana ƙara kawo mata ta kuma cinyewa tana saɗe hannu. Wata ƙatuwar gyatsa ta yi, ta kalli Madrid da ke cin nata, ta miƙe da kwanukan ta kuma miƙa mata tana cewa, "Zan ala wani tuwon." Madrid ta ƙwalalo idanuwa tare da haɗe wanda ta saka a baki da kyar ba tare da ta tauna ba. Saboda tsananin mamaki da tsoron ƙarin da ta ji ƙarama na sanyi. Kallon nata ta yi wanda gutsura biyu ta mai, gashi kuma ba wani gare ta ba. Dama malmala 10 ne ta yi. Tun kafin Madrid ta yi yunƙurin bata nata da take ci, har ƙarama ta lima hannunta ta fara ci mata. Kallon ta kurin Madrid ta koma gefe tana zuba mata ido. Har ƙarama ta cinye bata dago ba. Sannan ta saki wata gundumi mai gyatsa tamkar ta ƙato akan fuskar Madrid. Da sauri Madrid ta yi saurin kawar da kai gefe tana rantsa ido. Alhamdulillah, to yanzu ka gida. Nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.